Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo namu na yau zai tafi kai tsaye ne zuwa ga matashiyan nan kuma wato Hajjaju Makkatu, wadda aka fi sani da Hajja Laila Ali Usman, wanda Allah Ubangiji ya ƙara ba ta damar riskar wata shekara bayan shekaru 36, ta ƙara shekaru ɗaya, wanda yanzu tana da shekaru 37 a duniya. Hakika ta samu karamci daga mutane daban-daban, musamman a shafin nan na Facebook da Instagram da Twitter da shauransu, ta yadda dukkanin kafan yaɗa labarai da dukkan masoya suka ringa ɗaukan hotunanta suna yaɗawa. Za mu iya cewa Laila Ali Usman ita ce kusan mace ta farko wacce ita ba celebrity ta irin harkar jarumai ba, ba kuma irin fitacciya a harkar wani abu da za a ce ta yi fice ba. Wannan dai za mu iya kira ɗaukaka ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba matashiyar 'yar kasuwar, wadda za mu iya cewa 'yar kasuwa ce ta gaske, wacce kuma haƙiƙa ta yi nasara a harkar kasuwancinta kuma tana kan ci gaba da nasarar. Laila Ali Usman, idan kuka biyo mu za ku ji ɗan takaitaccen bayanai a kanta wanda zai ƙara muku haske da kuma dalili da kuma silar samun nasararta akan harkokin da take yi na rayuwarta. Domin tabbas in ka ga wane ba banza ba, kazalika in ka ga mutum a sama, wajibi ka fahimci matattakalar da ya bi kafin tsintar kansa a wancan gidan na sama. Don haka wayanda suke ƙasa in suka zama masu haƙuri kuma suka bi matakan da na gaba suka bi, su ma insha Allahu za su riski abin da ke samansu. Domin masu iya magana dama sun ce wato da na gaba-gaba akan ga zurfin ruwa. Laila Ali Usman yanzu dai haka ta kai shekaru 37 a duniya, kuma muna miki fatan alkhairi da fatan cimma wannan shekaru a rayuwarki da kuma riskar shekaru na gaba, wato cikin nasara da kuma albarka. Da fatan za ki karɓi wannan a matsayin fatan alkhairi da Taskar Al'umma, wato da kuma tagwayen tashoshin, misali kamar Madubin Kannywood TV da kuma Kukan Kurciya TV. Muna kuma ƙara jaddadawa game da fatan alkhairi ga matashiyar 'yar kasuwa Laila Ali Usman. Allah ya ƙara jan rayuwa gaba ya kuma ƙara ba da nasara a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Amin. Ƙarin haske akan Laila Ali Usman. Hajiya Laila Ali Usman wato dai ta taɓa yin aure a rayuwarta, wanda ƙaddara ta aure wato dai ta saka yanzu ba sa tare da wanda ta aura. Laila Ali Usman tana rayuwarta ne akan doron kasuwanci kala daban-daban, domin 'yar kasuwa ce wadda za mu iya cewa kusan komai da ruwanka, wanda tana da makeken restaurant a can garin Abuja, kuma babu daɗewa ta buɗe irinsa a nan jihar Kano. Tana harkoki kala daban-daban yadda take tafe da kuma wata gidauniyarta wadda take tafiyar da gidauniyar daidai yadda za ta iya, wanda kuma wannan gidauniya ta karkata ne wajen taimakon marasa ƙarfi da marasa galihu. Laila Ali Usman kamar yadda aka sani 'yar asalin jihar Yobe ce, wadda yanzu haka Laila Ali Usman tana zaune tana ci gaba da al'amuranta inda take taimakon yankin da ta fito, wato arewacin Najeriya. Laila Ali Usman nasarar da ta samu a rayuwarta a harkar kasuwancinta da bunƙasarta da kuma sunanta ya ta'allaka ne wajen taimakon marasa galihu, domin mace ce mai tausayi game da jin ƙan musamman waɗanda suke ƙasa da ita. Kazalika ma'aikatanta suna jin daɗin yadda suke aiki da ita, domin idan ka ga yadda take gabatar da ayyukanta ba ka ce ita ce mai guraren da ta mallaka ba. Hakika mace ce mai kamar maza, sai dai mu ce kwari ne babu. Laila Ali Usman kamar yadda kuka sani tana ɗauko marasa galihu kamar almajirai ko marasa uwa ko marayu, ta biya musu kuɗin makaranta, ta zama uwarsu ta zama ubansu, daga suturarsu, abincin da za su ci, gurin da za su kwana, daga matakin firamare har secondary school, wani lokaci har zuwa jami'a, domin ta yaye su kuma kai tsaye.
Tana ɗaukan su tamkar 'ya'yanta da ta haifa, don haka ma 'ya'yanta take cewa. Haka take komai da su, ta ci abinci da su, ta sha ruwa da su, ta yi komai da su ba tare da nuna ƙyamar daga inda ta ɗauko su ba. Asali ma wasu idan ta ɗauko su takan je ta yi magana da danginsu don wajen ganin an mallaka mata yaran ta yadda za ta ci gaba da taimakon rayuwarsu don su zama wani abu a gaba. Wannan kaɗan kenan daga dalili ko kuma silar ɗaukakar Laila Ali Usman, yanda al'umma da yawa suke santa kuma suke ƙaunarta. Kazalika tana iya fitowa ta faɗi gaskiya komai daɗinta, musamman idan ya jiɓanci al'ummarta na Arewa. Kaɗan kenan, sai nan gaba za ku ji shauran batutuwa.